سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Laraba 12 ga Rabi'a, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1446, daidai da 12 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2025. Kamar da muka saba, yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu da muke, wanda har yanzu muna cikin Suratu Ali Imran. Mun tsaya aya ta 173. Na haka yau za mu ci gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يهزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin irin yadda ta wakana lokacin da za a yi yaƙin Badar na biyu, wanda ake kiran shi Badar Sugura. Ma'ana yaƙin Badar babba shine wanda musulmi suka fito suka samu nasara, suka kashe kafirai 70, suka ribace 70, suka tafi da su Madina, kuma Allah ya ba su nasara a kansu. Bayan da wannan ta wuce, aka alƙawari, Abu Sufyanu ya gaya manzon Allah cewa za a sake haɗuwa shekara mai zuwa a wata rana da ake ta taro, wanda Larabawa suke wani baje koli na kwana 8 a duk shekara. A wannan ranar za a sake haɗuwa a Badar don a sake bugawa. Bayan an yi alƙawari da manzon Allah, da lokacin ya zo sai Allah ya jefa tsoro da firgici a zuciya Abu Sufyan. Da haka sai sami Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i, yake cewa ya mashi alƙawarin zai ba shi raƙuma guda 10, amma assignment ɗinsa shine ya je Madina ya samu manzon Allah ya gaya mashi cewa ya tsoratar da manzon Allah saboda kan manzon Allah ya fito wannan Badar da za a yi na biyu. Abin da ya sa ya haka hikima ce, ya ce baya son a samu karya alkawari ta ɓangaren shi, ya fi son a ce shi ya fito annabi bai fito ba. Haka daga nan sai a dangana tsoro daga ɓangaren manzon Allah. Da lokacin da Nu'aym ya zo ya samu manzon Allah yake gaya mashi, to dama yana zuwa ma sai tarar sahabbai suna ta shirye-shiryen fita yaƙin. Ya tambaye su, me za ku yi? Suka ce, ai za mu fita ne, akwai alƙawarin yaƙi da muka yi da Abu Sufyan bara, na haka bana lokaci yayi za mu je a haɗu a wannan guri Da ake siye da siyarwa. Saboda haka sai ya tsoratar da su manzon Allah cewa kada ku je saboda sun muku mummunan shiri, ku ji tsoron su. Wannan sai ƙara wa manzon Allah imani da sauran sahabbai. Annabi ya ce a'a, ai ba makawa sai an je wannan yaƙin. Annabi ya fita tare da shi da sahabbansa su kusan mutum 1,500, aka suka tunkari Badar ta biyu. Lokacin da suka je sai suka tara Abu Sufyan, shi kuma bai je ba. To amma da yake dama baje koli ake na harkar kasuwa duk shekara na kwana 8 a wani lokacin, to sahabbai sai suka je da kayayyakinsu na siyarwa, suka ringa siye da siyarwa. Da abin da suka siya naira misali 10, sai su sayar da shi naira 20, ma'ana suka ringa ninka ribarsu. To lokacin da shi Nu'aym ya gaya su manzon Allah cewa su ji tsoron sahabbai ko kuma su ji tsoron kafirai saboda shirin da suka yi, to shine manzon Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine annabi ya kama hanya suka tafi da shi da sahabbai suka je Badar. Abu Sufyan bai fito ba. To bayan da suka je suka yi siye suka yi siyarwa suka samu riba, to shine Allah ke cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juya suka koma gida daga Badar da ni'ima daga Allah wa fadalin da kuma falala. Sun je lafiya sun dawo lafiya, sannan sun samu riba mai yawa a harkar kasuwanci. Lam yamsasuhum su, babu wani mummunan abu da ya same su ko na kisa ko na jin ciwo, sun je saliman sun dawo ganiman. Wattaba'u ridwanallah, suka sami yardar Allah saboda bin Allah da suke da kuma bin manzon Allah da suka yi wajen bin umarninsa da ya ce a fito yaƙi, kuma aka fito, kuma aka zo ba amma buga yaƙin ba, aka samu ganima mai yawa. Wallahu zu fadalin azim, lalle Allah ma abocin falala ne mai girma ga dukkanin waɗanda suke mishi biyayya. Allah kai mana falalaka. Inna ma zalikum shaytanu, Allah ce lalle haƙiƙa kaɗai dai wannan da ya zo yana tsorata kuɗin nan ai shaiɗani ne. Kuma dama shi shaiɗan yukhawwifu awliya'a, wato shine ya zo wato ainihin shi al-Ashja'i da ya zo yana tsoratar da ku, to ai kamar wakili ne na shaiɗan. Domin dama shi shaiɗan da yawa in zai yi aiki yakan shigo zuciyoyinku ya sa muku wasuwasi. Idan ba ku samu wasuwasi ba, yakan zo da wani mutum domin ya zo ya tsoratar da ku ko kuma ya sa muku, ya ja hankalinku akan wani abu na saɓo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ai inna ma zalikum shaytanu, ai wannan mai maganar gare ku da yake cewa inna nasa qad jama'u lakum ash-shaytanu, ai shaytani ne ya zo ya khawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, yana tsoratar da ku dangane da masoyansa kafirai, yana cewa lalle sun yi shiri don ku ji tsoron su. Da sai Allah ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su ya ku mu'minai, wa khafuni, ni za ku ji tsoro, kada ku bar al'amarina, kada ku bar umarnina, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance haƙiƙa ko mu'minai ne. Kuma haka sabon manzon Allah suka yi, ba su ji tsoro ba, ba ja da baya, haka suka fito, kuma Allah ya ba su nasara. Allah ce wala yuhzinka allazina, a wata riwaya wala yahzunka allazina yusari'una fil kufri, wa'anda suke gaggawa cikin kafirci, suke samun taimako, suke samun dukiya, kuke ganin su kamar an ƙyale su ba sa da wata matsala. Wala yuhzinka allazina yusari'una fil kufr, ya manzon Allah kada kai bakin ciki, kada ka damu da irin gaggawa da mutanen Makka kafirai suke samu a cikin kafircin su da munafunci da munafikai. Innahum lan yadurru Allah shay'a, haƙiƙa su ba za su cutar da Allah da komai ba. Yuridullahu Allah yaj'al lahum hazzan fil akhirah, Allah yana nufin ne ba zai sanya musu wani rabo a lahira ba. Shi sa nan duniya sai aka bar su, fa mahil kafirin amhilhum ruwaida. A nan sai Allah ya buɗa wa kafirai ko masu saɓo ko munafukai, kaga suna ta wadaƙa ba komai a cikinsu. Allah ya yi haka ne don ya san ba su da wani rabo a lahira. Walahum azabun azim, azaba mai girma za ta tabbata a gare su ainihin a lahira. Allah ya kiyaye mu. Na haka duk lokacin da ka ga kana saɓan Allah, Kana ƙara samun buɗi a harkokinka, kana keta iyakar Allah, kullum kana ƙara samun ci gaba, to ka sani istidraji ne Allah yake maka. Wataƙila na so ya maka kamun da idan ka je lahira ba za a saurara maka ba. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce me?
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Na'am. Na'am.
وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Na'am. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah ya ci gaba da cewa innal ladzina ishtaraw al-kufra bil imani, haƙiƙa wa'annan da suka siyi kafirci da imani, ma'ana suka riƙi kafirci a matsayin hanyar da za su bi su ci gaba da cutar da manzon Allah da muminai da kuma kafircewa Allah, suka bar imani. Wa'annan lan yadurrullaha shay'a, ai ba sa cutar da Allah da komai saboda kafircinsu, domin duk wanda ya kafirci kansa yawa, shi ma wanda ya imanin kansa yawa. Allah baya amfana da imanin mai imani, kuma baya raguwa da kafircin mai kafirci. Idan ka yi kafirci kanka ka cuta, idan kuma ka yi nagarta ka yi imani kanka ka ce maka. Allah ce lan yadurra Allah shay'a yuridu lan yadurra Allah wa lahum azabun alim, haƙiƙa azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah ya kiyaye mu. Wala yahsibanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Allah ya ce waɗanda suka kafarta kada su yi tsammanin cewa mun ƙyale su, mun ba su tsawon rai, mun jinkirta su, muna ba su kuɗi, muna ba su ga sunan ‘ya'ya, ga mata, ga dukiya, ga gidaje, ga komai nasu lafiya la ba matsala. To kada su yi tsammanin inna ma numli lahum khairun li anfusihim, wannan saurara masu da muka iyale su wato alkhairi ne ga kawunansu. Allah ce a'a, ba haka ba ne. Innama numli lahum, muna saurara musu ne, muna ɗaga musu ƙafa ne, liyazdadu isma, dan su ƙara samun yawan zunubi da saɓon Allah. Idan misali mutum zai yi saɓo na shekara 10, sai Allah ya ƙyale shi shekara 20 saboda ya ƙara samun zunubi mai tarin yawa. Walahum azabun muhin, azaba ta wulaƙanci ta tabbata a gare su a lahira. Allah ya kiyaye mu. Allah ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai zamo yana barin muminai a bisa abin da kuke kai ba na irin cuɗanya da abu mai kyau da kuma mai mara kyau, hatta yamida al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya tantance ya warware muku gurɓatacce da kuma tsarkakakke. Ma'ana ana cakuɗe da munafukai da muminai.
To Allah ba zai bari ku ci gaba da tafiya akan haka ba, har sai Allah ya warware, ya ware munafukai, kuma ya ware waɗanda suke ainihin mumine na gaskiya. Allah ka sa muna cikin mumine na gaskiya. Kamar yadda ya ranar Uhudu, wa ma kana Allahu liyudli'akum ala al-ghaib, Allah bai zamo yana tsinkayar da ku a bisa gaibu ba, balantana ku san munafukai har ku tantance ku gane wane mutumin banza ne, wane mutumin kirki ne. Walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, yastabi min rusulihi man yasha, yana zaɓar daga cikin manzanninsa wanda ya so, sai ya tsinkayar da shi a bisa abin da yake na gaibu ne, kamar yadda Allah ya tsinkayar da manzan Allah ya tona asirin munafukai har manzan Allah ya gane su. Fa aminu billahi wa rasuli, ya ku mu'minai, Allah yana kiran ku ya ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Wa in tuminu, idan kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah da manzan Allah, wa tattaku, kuka kiyaye kanku daga munafunci da shiga harkar munafukai, falakum azabun, falakum ajrun azim, lalle hakika kuna da lada mai girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan aya Allah yana son ya gaya mana cewa Allah ba zai bar mumine su ci gaba da tafiya a cikin duhu ba, domin ana tafiya a cakuɗe da munafukai da muminai. Da yawa idan wani abu ya taso, munafukai suna zuwa su ba da leakage na muminai a wajen kafirai. Dama shi munafiki shine Allah ba mu labarin shi a cikin suratul Baqara farkonta, yake cewa wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Su suna tare da muminai, za a yi sallah tare da su, a ci abinci tare da su, a yi komai tare da su. Amma dai abin da aka tattauna da muminai sai su zagaya su je wajen kafirai su gaya musu, ai ga shirin da manzon Allah yake, ga shirin da sahabbai suke. Naka sai ya zama ana samun galaba a kansa a wasu abubuwa daban-daban. To wannan tafiya da ake a cakuɗe, abin yana damun muminai. To shine Allah yake haƙurƙurtar da muminai, yake cewa ma kana Allahu liyazara mu'minina ala ma antum alaihi. Ai Allah ba zai bar muminai su ci gaba da tafiya akan a yanda kuke ɗin nan, kuna cuɗanye da mai kyau da mara kyau, to Allah ba zai bari ku tafi a haka ba. A Allah Tabaraka wa ta'ala zai warware muku ku gane mutanen kirki, ku gane munafukai, kamar yadda yake zaɓar manzanni yake tsinkayar da su a bisa abin da yake na gaibinsa, kamar yadda ya zaɓi manzan Allah ya mishi haka. To wannan shine abin da Allah yake sai fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ma'ana ku ƙara yin imani, ku amince da Allah da manzanninsa. Lallai in kun yi imani kuma ku kiyaye munafunci, to kuna da lada mai girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ولا يهذبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahsibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayudawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم أن الله ليس بظلام للعبيد. الله يتي ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وإنن دا الله يباوى falalarsa, ma'ana Allah ya ba su dukiya, Amma suke rowa, ba sa fidda zakka, ba sa fidda haƙƙin Allah, ba sa taimako, la ya hasibanna, kada su ringa jin, wato su ringa zato, wato huwa khairan lahum, wannan rowar da suke yi alkhairi ce a gare su. Ma'ana duk wanda Allah ya ba wa dukiya, Allah bai ba shi dukiya ba ne don amfanin kansa shi kaɗai. Domin idan ka tsaya ka auna a garinku za ka samu wani mutum Allah ya ba shi kuɗi mai yawa, amma da za ka samu a gidansu akwai wanda ya fi shi shekaru, akwai wanda ya fi shi ƙarfi, akwai wanda ya fi shi komai na nagarta, amma Allah sai ya zaɓe shi ya ba shi dukiya. To da Allah ya baka dukiyar nan, ka sani ba wani abu ka fi kowa Allah ya baka ba, Allah ne ya zaɓe ka. Da Allah ya zaɓe ka kuma ya baka dukiya ne don ka taimaki bayansa. Shi yasa a wani hadisi wanda yake ƙudusi ne, Allah yake cewa alfuqara'u iyali wal aghniya wukala'i. Su talakawa iyalaina ne, su kuma masu kuɗi wakilaina ne. In mana a wukala'i ala iyali, idan wakilaina suka hana iyalaina abin da na basu, azifin binirani wala ubali, zan musu azaba da wutata, ba zan kula ba. Don haka Allah yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da muka ba ku halifanci a cikinsa. Ma'ana idan ga Allah ya baka kuɗi, to an baka ne don kai buƙatar ka, kai buƙatar kuma wanda ya kamata kuke tare da shi. Shi za ka ja wata aya Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ka ba makusanci haƙƙinsa, wal miskina da miskini, wala tubazzir tabzira. Saboda ka gane cewa wai wannan taimakon da zaka ɗauko kuɗi ka ba wa mabuƙaci, dama haƙƙinsa ne, Allah ya tsara nashi ne. Don haka in ka bashi, ko da ka ga bai maka godiya ba, to ba kuma kakka damu. Kai kuma talakan an baka to ka gode, don yin godiya zai sa ya ji daɗi. Domin la yashkurullaha man la yashkurun nasa, duk wanda baya gode mutane ba zai yi gode wa Allah ba. To shi Allah ce waɗanda suke yin rowa, Allah ya ba su dukiya amma ba kyauta, ba sadaka, ba kyautatawa, to kada su yi tsammanin wannan rowar da suke alkhairi ce. A'a, Allah ce bal huwa sharrun lahum, lalle haƙiƙa sharri ne a gare su a ba su dukiya su ki taimakawa kowa, su ki yin zakka. Sai dawwaquna ma bakilu bihi yawmal qiyama. Allah ce za mu tattaro abin da suka yi rowa suka hana ɗin nan, mu ɗora musu akan su zo da shi ranar alƙiyama. Kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya tara kuɗi baya zakka, to wannan zakkar Allah zai mai da ita kumurcin maciji a rataye mashi a wuyan shi ranar alƙiyama. Sannan wannan macijin yana saran shi, yana sukan shi har ya zo filin alƙiyama. Duk wanda ka gaishe a wannan, to mai kuɗi ne da baya zakka. Shi yasa wata aya Allah ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Wanda suka taskance dinare da azurfa da kuɗi da dala da naira amma ba sa ciyar da ita don Allah, to Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah, azaba mai girma mai raɗaɗi tana jiran su. Allah ya kiyaye. Allah sai babu kira mai kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai gaje sama da ƙasa gaba ɗaya. Idan duka halitta Allah gaba ɗaya komai ya ƙare, an kashe mutane, an kashe aljanu, ba kowa, to shikenan zai zama Allah shine zai gaje komai. Kamar yadda yake faɗa, inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah shi ke gaje komai da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta gaba ta sauka ne akan Yahudawa, wanda lokacin da Allah ya saukar da aya da Annabi sallama ya karanta wa sahabbai yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ab'afan kathira. Waye zai ba wa Allah rance? Rancen da zaka ba Allah fa shine ka ɗauki kuɗi ka taimaki ɗan uwanka, ka ɗauki kuɗi ka je ka aikata wani abu na alkhairi, shine rancen da zaka ba wa Allah. To shine Yahudawa suka ringa cewa a tunda haka ji Allah yana neman a bashi rance, ai Allah talaka ne kenan, shi ma mabukaci ne. To shine Allah ce laqad sami Allah, lallai wallahi haƙiƙa Allah ya ji ƙaulan lazina qalu, maganar faɗin wa'annan mutanen da suke cewa inna Allah faqirun, Allah talaka ne mabukaci ne, wa nahnu aganiya, mu kuma mu ne mawadata, su ne Yahudawa.
Saboda Allah ya ce man zai qurba a hasana. Allah ce sanaktubu ma qalu, lalle za mu rubuta mu tabbatar da abin da suka faɗa na wannan mummunar kalma da suke dangana ta ga Allah, na Allah sai mabukaci ne. A wata ayar Allah na gaya mana abin da suke faɗa, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, wa Yahudawa suna cewa hannun Allah a jinƙe ke, a kulle ke, ma'ana Allah baya kyauta. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah hannunsa a sake ki, Allah ba shi da hannu, amma ƙudurarsa Allah mai bayarwa ne duk inda ya so. Da abin da ka gani wani bawa ya samu to Allah ne ya bashi. To shi Allah ce sanaktu ma qalu, lallai za mu umarni a rubuta duk abin da suka faɗa, mala'iku su rubuta, har ma abin da suke aikatawa wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqq, na kashe annabawa ba tare da haƙi ba. Wa naqulu, za mu faɗa musu ta harshen mala'iku mu ce zuqu azabar hariq, faɗanɗana azaba wadda take mai ƙonewa. A nan Allah na so yana mana Allah mawadaci ne. Inna Allah ghaniyyun wa antum al-fuqara. Allah shine mawadaci, ku ne talakawa, ma'ana mu ne mabukata a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan azaba da Allah zai musu azaba mai ƙonewa saboda abin da hannayensu suka aikata na ainihin wato faɗar magana mara kyau a janibin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai musu azaba saboda irin ayyukan da suka aikata na kafirci. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bai zamo mai zalunta bayansa ba. Idan ka ga Allah ya maka azaba to adalcinsa ne ya yi maka azaba saboda abin da ka aikata shine aka yi ma. Idan ka ga Allah ya maka rahama, ya jinka ya ji kanka, to wannan falalarsa ce, domin aikinka ba zai sa ka samu rahama ba sai dai falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mai
الذين قالوا إن الله عهد إلينا، الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
نعم.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
نعم.
كل نفس ذائقة الموت.
نعم.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
نعم.
فمن زهزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. أئن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da tona asirin Yahudawa saboda sharrinsu. Allazina su ne wanda suka faɗa da manzon Allah suke gaya mashi. Ƙalu suka ce ga manzon Allah, inna Allah ahida ilaina Allah numina li rasulin. Wai suke gaya wa annabi cewa to ai Allah ya gaya mana a littafinmu cewa kada mu yi imani da kowane manzo in ya zo, kada mu gaskata shi hatta ya ce yana bi qurbanin takulhun nar, har sai ya zo da wani ajiye shi wuta ta zo daga sama fara tas.
Ta ɗauke wannan abin ta ƙone shi. Wannan shine alƙawarin da suke cewa Allah ya musu, kuma ƙarya suke yi. Kamar yadda aka sani, a zamanin annaban Bani Isra'ila, wasu daga ciki, idan misali yanzu ka yi sadaka, misali ka ɗauko rago kana so kai sadaka da shi, kana so Allah ya karɓa, to na ragon za ka ɗauka ka kai shi bayan gari kan dutse, sai ka ce ka ba wa Allah wannan abin, Allah ya karɓa. To idan ka aje shi, to wata wuta za ta zo daga sama fara tas, sai ta ƙone wannan ragon, sai a neme shi a rasa. To wannan shine alamar Allah ya karɓa aikinka. Idan kuma Allah bai karɓa ba, inda ka aje shi haka za ka zo ka same shi washe gari. To kuma wannan ragon Allah bai karɓi sadakarka ba, kuma ya zama haramun a gare ka, ba za ka ci shi ba, sai a sake shi shiga daji kawai. Amma mu saboda alfarman manzon Allah, idan ka ɗauki rago kana so kai sadaka da shi, sai ka yanka shi, ka daddatsa shi, ka soya, ka ci, ka raba wa mutane, kuma Allah sai ya karɓa. Mun samu wannan ne saboda wa? Manzon Allah. To shi ne suka ce, to wai su Yahudawa suka ce Allah ya gaya musu duk wani manzo da zai zo kasu yarda da shi har sai ya zo musu da wani abu na kusanci da Allah, kamar taguwa ko wani abu da za su yi, sai ya ajiye wuta ta zo ta ƙone shi, sannan ne za su yarda shi manzon Allah ne. To shi Allah ya ce ƙarya suke. Kul, ka gaya musu ya manzon Allah, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, ai haƙiƙa manzanni sun zo muku kafin ni da mu'jizozi, wa billazi qultum, sun zo muku ma da wannan abin da kuka faɗa, kamar Zakariya da Yahaya, amma faqataltumuhum, kuka kashe su. Me yasa kuka kashe su? Inda da gaske ne an ce muku cewa duk manzon da bai zo muku da irin wannan ayar ba kar ku yarda da shi, to ai ga a cikin sa akwai wanda sun zo muku da irin wannan, amma kuka kashe su. Falima qataltumuhum, me yasa kuke kashe annabawan Allah? In kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Kaga kenan kada ka ɗauka dan kana kira zuwa ga Allah, kada ka ɗauka ko dan kana da wata keɓanta ta ilimi ko wata baiwa a gurin Allah, ka ɗauka Allah ba zai ba maƙiyi nasara a kanka ba. Idan Allah ya so, sai Allah ya ba maƙiyinka nasara a kanka, domin Allah ya jarrabe ka ko kuma ya jarrabu waɗanda suke tare da kai. Domin dukkanin bayan Allah kaf babu kamar annabawa a gurin Allah. Amma yau gashi a cikin annabawa akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bari maƙiyansu kuma suka kashe su, musamman daga cikin Bani Isra'ila. Allah ya ce fa in kazzabuka, ya manzan Allah, idan sun karyata ka a bisa an annabci da manzanci da ka zo da shi, to ba kanka farau ba. Faqad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzanni wanda suka zo kafin kai. Su ma wannan manzannin ja'u bil bayyinati, sun zo da abubuwa na mu'jizozi da ayoyi bayyanannu, wazzuburi, sun zo da littafai, irin su Annabi Ibrahim sun zo da Sufi Ibrahim, irin su Annabi Musa sun zo da Attaura, irin su Annabi Isa sun zo da Injila, irin su Annabi Dawuda Zabura, wazzuburi, sun zo da littafai dai gaba ɗaya kowanne, amma wannan bai hana an ƙaryata su ba. Wal kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske kamar Attaura da Injila. Da haka ka yi haƙuri ya manzan Allah. Wannan Allah yana haƙurƙurta da manzan Allah ya saboda wani lokacin annabin aka ƙaryata shi, aka gaya mashi baƙaƙen maganganu, sai abin ya dinga ɓata mashi rai. Amma Allah yake rarrashin su, kici la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ya manzan Allah, kana wahala kanka, kana damuwa dan ba su zama mu'mine ba. A kakka damu. Inna sha'anu lazzi alayhi min as-sama'i ya tanfadalat ana'um laha khadi'in. Naka Allah ce idan sun ƙaryata ka, ai sun ƙaryata manzanni kafin kai, kuma wannan manzannin sun zo da mu'ujizozi, sun zo da ayoyi, sun zo da littafai, amma wannan bai hana an ƙaryata su ba. Dan haka kai ma kaka damu ya manzan Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, to ka sani kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Dan haka innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai ma wata ran za ka bar duniya kuma su ma za su mutu. Saboda haka wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kaɗai dai ku za a cika muku ladan ku da sakamakon ku ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nisanta shi daga shiga wuta, Allah ka sa mu a ciki. Wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, Allah ka sa mu ne. Faqad faz, Allah sai wannan haƙiƙa ya samu abin nema, ya samu rabauta Ya samu abin da ake nema a samu. Allah ka samu ne ciki. Wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul gurur, sai dai wani ɗan jin daɗi ne na ruɗi. A wannan aya Allah ya mana ƙarshen wa'azi. Wato idan kaga zaka bi Allah, bismillah. In kaga zaka saba wa Allah, bismillah. Amma dai ka sani kullu nafsin za'iqatul maut. Wata ran kamar yanzu kowa yana ƙarƙashin ƙasa. To idan ka yi aiki mai kyau za ka gani, idan ka yi mara kyau za ka gani. Sannan ita mutuwa da ake cewa annafs, za a raba rai da jiki. Da Allah ya halicci ɗan adam sai ya mishi jiki, wannan jiki nawa da muke gani, sannan sai ya mishi ruhi. Shi wannan jikin kamar da kisar annabi Adam ta baya a cikin Alƙur'ani, Allah ya haɗa shi da laka da taɓo da ruwa, sai aka yi maka shi. Wannan jikin idan ka mutu za a sa shi a ƙasa. Dama min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ma'ana za a mai da shi asalinsa, sai ya rindige ya koma ƙasa. Shi kuma ruhi kayan Allah ne. Yas'alunaka an ruh qul ruhu min amri rabbi. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauko wannan ruhin kayansa, sai ya sa a jikin wannan jikin da aka yi da turɓaya, sai kake motsi, kake komai da komai. To idan ka zo duniya, Allah sai ya baka aiki. Aikin shine faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama ka bi Allah, in ka ga dama ka kafirci. Allah ya ce in ma shakiran wa in ma kafura. Ko dai ka zama mai godiya ga Allah wajen bauta masa, ko kuma ka kafirci. To idan kana bin Allah a bisa abin da Allah ya ce, to wannan ruhin naka shine ya rinjayi jikinka. Idan kuma kana bin son zuciyarka da abin da jikinka yake so, to wannan jikin naka shi ya rinjayi ruhinka. Shi yasa za ka ga idan kana jin bacci, buƙata ce ta mai ta jiki. In kana jin yunwa, buƙatar me ta jiki. In kana jin zafi, in kana jin sanyi, duk jikinka ne. Kana son ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, duk jikinka ne. To an ka biye wa jikinka, kana ta gina jikin ko, to shi duran da ka mutu ka koma ga Allah, to wannan jikin ya rinjayi ruhinka, sai a yi ƙasa da kai gaba ɗaya. Daga sai mutum ya tafi azabar Allah. Idan kuma mutum ya tsaya ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi abin da Allah ya ce, to ya zama ruhin shi ya rinjayi jikin shi. To zarar ruhin ka ya rinjayi jikinka, to daga nan kuma sai ka zama kullum wato ka fi son aikin Allah. Ko da jikinka ya gaji, da zarar an ce an kira sallah sai ka ji ba kasala, saboda mai ruhinka ya fi ƙarfin jikinka. Sai ka tashi kai sallah. Kana bacci jikinka yana hutawa, sai ka tafi ka je kai sallah. Kana cikin wani abu, in aka ce ga aikin Allah sai ka ga ka to abin da ke kawo haka shine yawan aikin alkhairi da yawan abubuwa na jin tsoron Allah. To wannan shi yake sa. Amma daga ran da ka ji jikinka kai kullum ba abin da kake sai son hutawa, sai son jin daɗi, sai son kaza, sai son kaza na more rayuwa, to ka sani kana cikin haɗari. Shi yasa da Allah ya aiko manzon Allah, sai da manzon Allah shine likitan ruhi kuma shine likitan jiki. Domin Annabi sallama zai baka maganin abin da zai baka lafiyar jikinka, sannan zai baka maganin abin da zai baka lafiyar ruhinka. Shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da shi da sahabbansa ruhinsu ya rinjaye jikinsu. Za a je yaƙi a dawo an gaji tibis, wanda in kai ne ba za ka moru ba. Amma sai ka ji Annabi ya ce, ya Bilalu arihina bis salat, ya Bilalu a hutar da mu da yin sallah. Kawai sai Bilal sai ya kira sallah, yana kiran sallah. To Annabi shi hutunsa da jin daɗinsa a cikin sallah ne. Yanda ka san kai kana so ka huta, za ka je gida ka kunna fanka, kai wanka, kai baje, kai ɗaiɗai, ka kwanta kai bacci, shine ka huta ko? To shi manzon Allah ba a nan hutunsa yake ba, a yin sallah a nan hutunsa yake. Shi yasa Annabi a hadisi yake cewa a cikin duniya ku an sa min san abu guda uku. Ina son mata, saboda mai su mata hanya ce da su ne ake samun zuri'a. Zuri'a kuma su ne abin da za su amfane ka ko ka mace su maka addu'a. Na biyu, Annabi ce ina son turare. Na uku ta ce wa ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin idaniya ta jin daɗi na an sa mashi a cikin sallah. Naka har yanzu bayan Allah na ƙwarai za ka samu sun fi jin daɗi a lokacin da suke bin Allah. Akwai wanda Yanzu za ka ga shi in yana son ya ji daɗi ya nishaɗi ya tafi kallon bal, ko ba ka ba ne? A nan nishaɗin sa yake, a nan jin daɗin sa yake. To yanda ka ji haka, wani kuma in kana son nishaɗin shi shine ya zo makaranta wajen karatu. To duka wannan alama ta cewa wannan gangar jikinsa ta rinjaye shi, wannan kuma ruhinsa ya rinjaye shi. To wannan ruhin shine ake kira kuma nafsu. An gane ko? To wannan nafsin kuma tana da matakai matakai har hawa bakwai, wanda da lokaci ko kuma samu lokaci taran za mu yi karatu akai. Tun daga nafsul lawwama, nafsul ammara bisu'i, nafsul mutma'inna, nafsul radiya, nafsul mardiya, nafsul mulhama, har zuwa fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shi na magana ta kare. To akwai hanyoyi da ake bi ruhin ka sai ya samu tsarkaka, sai ya zama kullum ba abin da kake so sai aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma daga ciki in mutum yana son ya ruhinsa, ransa ya zama ya rinjaya jikinsa, abu na farko ka yawaita karatun Alƙur'ani. Ba abin da yake raya zuciya, yake raya ruhi, yake raya nafsu irin karatun Alƙur'ani. Sai kuma kowane irin zikiri, la ilaha illallah ne, hasbunallahu ne, salatin manzon Allah ne, tasbihi ne, kowane irin zikiri. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke tsarkake ruhi su gyara shi. Shi yasa annabi yake cewa hadisi da kulli shay'in saqala wa saqatil qulub zikrillah. Domin idan baka yi ba, idan ka mutu, wannan ruhin naka za a tafi da shi a je a yi mishi azaba, Allah ya kiyaye. Idan kuma ka yi aikin alkhairi, wannan ruhin naka sai a ja shi sai ya tafi gurin annabawa da manzanni. Shi sa ga da yawa bayan Allah idan sun mutu sai ka an ce ana mafarki da wani tare da manzon Allah, ko ba a yi? Na mafarki da wani tare da wasu bayan Allah. Ai kowa ya sani mafarki wani saƙo ne da Allah yake isarwa ga bayansa. Amma wani in ya mutu sai ka an ce ai an yi farki da shi a wani mugun hali, mafarki da shi a guri kaza. To dama ruhin shi ake wa azaba. Shi yasa Allah ya mana wa'azi ce kullu nafsin za'iqatul maut. Ka shirya dole ko kana so ko baka so sai ka mutu. Wa in ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Inda zaka shekara 1000 ka ƙara shekara 2000, to ba makawa wata ran sai ka ji ka a cikin kabari. Naka mai addabara. Dabara shine kawai ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka tsaya kai aikin Allah, kar ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata wa kanka rayuwa baka abin da zai amfane ka ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hakika za a cika muku ladan ku ranar alqiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila jannata faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi daga wuta, wato aka shigar da shi aljanna, to hakika wannan ya samu rabota, rabota mai girma, Allah ka samu a ciki. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai rayuwa ta rudi, rayuwa ta ganganci, rayuwa ta shagala, rayuwar da in ka biya mata ba inda za ta kai ka. Domin ka tsaya ka auna daga lokacin da kake yaro haka girma, kullum so kake ka samu jin daɗi, ka samu hutawa, amma ba ka samu. Sai ka ji saurayi yaro yana cewa kai, an matsa min da zuwa makaranta, Allah sa ma dai in girma. Yana ganin girman kamar wani abin arziki ne. Abin arziki ne tunda rahama ce ko? Ta amma sai ya girma, in ya ji matsalolin girman kuma an bar shi da fafutuka yadda zai rayu, sai ya ji da ma yana yaro ne bai san damuwa komai ba. Ko ka saurayi ya ce ka ni wala gara ne aure na huta. Shi a tunaninsa auren hutu ne. Da wani yaro da zai ke cewa wai shi wallahi wai da ma matar shi ta sake shi ya ji wuta. Wai da ma matar shi ta sake shi saboda mai matsalolin da ya gani na auren. Ko mutum ya ce ka Allah ba mu ƴaƴan nan ne, sai ƴaƴan sun zo yana ganin kamar hutu ne, su ma sai zai irin nasu matsala. Wani ya ce kai Allah sa in samu mukami iri kaza, sai ka samu mukamin sai ga ashe shi ma masifa ne. Ko kuma ka ce ka Allah sa in yi kuɗi, sai ka yi kuɗin, idan wata asara ta tunkaro ka sai ka ji da ma baka taɓa samun ko kwandala ba. Ka ce Allah ya sa in tsufa, domin tsufa yana nan a gida ba ruwan shi, to sai ka tsufan rashin lafiya, yau ciwon kafa, gobe ciwon baya, sai ka ji ma kawai gara maka mutu. To duniya gaba ɗayanta ba hutu. Shi yasa hutu a duniya ɗaya ne, shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Shi yasa Imam Shafi'i a waƙa yake cewa inna lillahi ibadan futana dallaqu dunya wa khaful fitana. Lalle bayan Allah yana da wasu bayi masu lura, masu hankali. Dallaqu duniya, sun saki duniya saki uku, wa khaful fitana, suna jin tsoron fitinarta. Me yasa suka sake ta? Nazaru fiha, sun yi nazari, sun yi tani a cikin duniya. Falamma alimu, yayin da suka gane annaha laysat li hayyin watana, duniya ba gurin zama ba ne, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki duniya a matsayin kamar wani ɗan kogi ne.
Ko wani gulbi. Suka ɗauki duniya kamar haka. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Suka ɗauki kyawawan ayyuka su ne jiragen ruwan da za su hau su tsallake wannan gulbin kawai. Da haka rufin asirinka a duniya ka tsaya kai aikin kirki, amma a duniya ba hutu ba jin daɗi. Duk jin daɗin da kake gani jin daɗi ne a duniya, sai ya zo za ka gane akwai matsala a cikinsa. Sannan a duniya duk lokacin da kake murna ka tsallake wata matsala, to ka sani kan wata matsala ka faɗo. Haka kuma za ka ta tafiya har wata ranka ji ka a kabari. To me abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙari ka yi aikin da in ka faɗa kabari ka fita daga matsala ta har abada. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce me?
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana wannan tabbas ne, shi sa ce la tublawunna, lallai haƙiƙa za mu jarabce ku fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma a cikin kawunanku. Za ka iya tara dukiya, sai ka tara, sai ka tara, sai wata musiba ta zo ta rushe wani dukiyar gaba ɗaya. Sannan za ka iya kana da ‘ya'ya, kana da mata, Allah ya turo musibu a ringa ɗauke masu ɗaya bayan ɗaya, ko kuma Allah ya sa maka rashin lafiya a cikin jikinka, ko Allah ya sa maka damuwa ko wani baƙin ciki. Duk dai Allah yanda ya so haka yake jarabtar bayinsa, ko a cikin dukiya, ko a cikin ‘ya'ya, ko a cikin mata, ko Allah dai baya ƙyale mutane haka. Domin dama Allah alƙawari, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashirus sabirin. Wannan aya tana ba mu tabbacin cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala alƙawari ne zai jarabce mu da abubuwa a cikin dukiyoyinmu da akan kawunanmu, ko da rashin lafiya, ko da ciwo, ko mace-mace. Sannan za mu ringa jin abubuwan da za su ɓata mana rai na cutarwa daga Yahudu da Nasara da kuma waɗanda suke mushrikai. Ko yanzu idan ka tsaya ka auna, za ga kullum muna samun wannan cutarwa. Yau da a ce za ka kunna rediyo BBC ko America ko VOA da sauransu, ko Jamus da sauransu, kana kunnawa za ka fara jin an kashe musulmi kaza, an tada bam a guri kaza. Kafin ka ji an kai hari an kashe arna, sai ka ji an kashe musulmi 100, kila kafin ka ji an ce an kashe kafiri 10. To wannan cutarwa ce da suke mana wanda muke ji da kunnuwanmu. To duka waɗannan jarabawa ce ta Allah. Allah ce amma in kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, kun kiyaye dokokin Allah, to wannan haƙurin da kuka yi da kiyaye dokar Allah yana daga cikin manya-manyan al'amura. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ya manzon Allah ka ambata musu lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari na wato da ma'abota littafi, utul kitaba wato shine at-taura. Allah ya ba su at-taura, latubayyinunnahu lin-nasi, latubayyinunnahu lin-nasi, Lalle za ku bayyana da littafanku ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Amma fana bazuhu wara a zuhurihim, sai suka tattara littafin nasu suka watsar da su bayan bayansu, suka ɓoye ayoyin Allah, suka ringa caccanza su, suna sai da su kuɗi mai yawa, a ba su kuɗi su canza abin da suka ga dama. Washtarau bihi thamanan qalila, suka siyar da shi ɗan kuɗi kaɗan. Allah sai fa bisa ma yashtarun, tir da abin da suke siyarwa na ayoyin Allah, da izgilanci da suke da ayoyin Allah, da kuma ɓoye ayoyin Allah da suke yi. Wannan abu bai daidai ba, wannan kuma abu Allah Tabaraka wa ta'ala baya son irin wannan. Wato Yahudawa, Allah yana yawan magana su a cikin Alƙur'ani da Nasara saboda sharrin su, amma a yanzu duk wanda yake rayuwa a wannan zamanin to za a iya cewa shi ganau ne jiyau, saboda sharrin su gashi nan ya bayyana ƙarara ana gani. Sai dai fatan Allah kiyaye mu daga sharrin su. Alhamdulillah. Abinda muka karanta daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkar manzon Allah.